2 ba a
Sai mun yi kwana 3 ba a ba mu abinci ba.
ba a ba ku abinci ba.
Kuma idan za a ba mu, loma guda ce ga hannu za a baka, ita ce za ka ɗaukewa ka ci, da ita za ka rayuwa. Ita ce mun ka rayu da ita cikin kwana 30 ba biyu har mun ka hito nan wuri wannan.
Inna lillahi wa inna
Ita ce muka ci.
To Allah.
Ni saboda ma ban iya ci ne da waya, har mun ka hito wurin nan ban ci abinci mai ƙwari ba sai da mun ka taho nan ne.
Allahu akbar. To sannu.
Eh.
Wani tun da ya tafi bai ba haya ba?
Eh.
Ko guda?
Eh.
Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Me sunanki?
Sarauniya ta nemi.
Sarauniya ta nemi. Ke yar wace gari ce?
Kyambara.
Garin Kyambarawa ko? Kina cikin wanda wannan kwamiti ya karɓo, ya dawo da ya karɓo su a hannun barayi?
Muna ciki, don gaskiya lokacin da an ka an so mu mun jigata sosai ƙwarai.
Allahu akbar. Kun yi tafiya sosai.
Mun yi tahiya har ta iba rayuwa.
To ke ma an kai kuɗin fansarki ne?
Eh, mijina da kaina shi sun ka kai kuɗin.
To da aka yi, sun sake su ko ba su sake su ba?
An kai ranar Talata, an ka sako mu ranar Alhamis.
To a wasu sun ce mu kwamiti da mu karɓo ku sun ce wai mu aka ba kuɗi. Tsakaninki da Allah haka aka yi?
A'a, ba ku sun ka damƙa mu kuɗi ba, ɓarayi sun ka damƙa mu kuɗi.
Yawwa. Amma kuma mu muka anso ku.
Tabbas.
To yanzu abin da muke so mu sani shine wasu
Kuma ko da kun ka ishe mu, kun ba mu abinci tun can, kun fara kulawa da mu tun kafin ku ka iso nan da mu.
Alhamdulillah. To wasu suna zargin wai mun haɗa baki ne an kawo kuɗi mu ma mun raba, ko kuma mu aka ba kuɗi, ko kuma dalilin ba da kuɗin da ku ne yasa a sake ku.
Ba a ba ku kuɗi ba.
Shin ana ba da kuɗi sakin mutane?
Kun dai yo mana taimako ne, Allah ya taimake mu dukan mu gabaki ɗaya.
Abin da muke tambaya yanzu, akwai waɗanda an ba da kuɗin su sun riƙe da yawa ko babu?
Akwai wa'anda an ka mu dai na yan Kyambara mutum tara an ka ba kai da kuɗi, kuma su an ka sako. Wa'anda ba a ba da kuɗin su ba suna can ba a sako su ba.
Suna can ba a sako su ba.
Eh.
Kenan kun bayar da kuɗi kafin zuwan mu.
Eh, an ba da kuɗi kafin zuwan ku, sun kai kuɗi ranar Talata.
Yawa, ku ne
Ranar Alhamis an ka sako mu mu tara.
Ku ne ake magana an kai kuɗin ku ranar Talata, a sako mu Laraba.
Eh.
Eh, to kin ga aka sako ku Alhamis.
Ranar Alhamis dai an ka sako mu. Eh.
To kin ga shi wanda ya fito yana magana, wani Zaharaddin, wanda ya ce su suka kai kuɗin, shine yake cewa kuɗin da aka kai shi ɗan Kurya ne ko? To ba ma garin ku ɗaya ba.
Eh.
Ok. To akwai 'yan Kurya a nan?
Suna can.
Suna can sama, su nawa ne?
Suna ma can su bakwai.
Su bakwai ne? Ok, to su ma an sako su.
Eh.
Ok. To abin da muke so yanzu, a nan da aka kawo ku, wasu suna zargin ba su san inda kuke ba, kuma ba a kulawa da ku, an bar ku cikin wahala. To duk da dai na zo na ganki ga hijabi, ga kinan kamar ma sabuwar amarya. Tsakani da Allah gashi nan yadda mu same ku daban, yanzu kuna ta fara'a, kuna ta jin daɗi. Tsakani da Allah, akwai cutarwa a inda aje ku?
Gaskiya ba cutarwa, kuma mun yi bayani ko mijina ya kan a yi hoto a auna abin da aga abin da Allah ya ciki na.
Yawwa.
Kuma na musu bayani yau an anshi sunana da na mijina, an ce za a kai ni asibiti a yi min sakayana.
Alhamdulillah.
Kuma an ba mu suturori, an ba mu abinci iya gwargwado, abinci har sai ma mutum wani ya ishe wani.
Alhamdulillah.
Ana bayarwa kuma ba tsangwama ba takura.
Alhamdulillah.
Iya gwargwado kulawa ta musamman kuna bawan Allah ka saka maku da khairan.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya saka maku da gidan aljanna.
Amin, amin.
Mu kuma da ga kaddara ta afka mu, Allah Ubangiji ka ba mu ikon canye ta.
Amin, amin summa.
Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan.
Amin, amin summa.
Allah kuma ya raye abin da muke ɗauke da shi in muna da rabon mu ci amfani da shi.
Ke kina cikin masu ciki din da ake magana ko ku nawa ne masu
Eh, ina da ciki, kuma don gaskiya ciki na ya tsufa sosai.
Allah, zai kai wata nawa?
Dan zai kai wata wanga wata, muna cikin wata na 8, wata mai hita ina ga na 9.
Allah ya sauke ki lafiya a ɗakin.
Amin don annabi.
Allah ya sauke ki lafiya.
Amin don ma'aiki.
Akwai abin da ake yawan zargi, ake yawan magana. Shin barayin nan suna taɓa ku, bi ma'ana su yi mu'amala da ku? Ta aure?
Wallahi ba su yada ba.
Ba su yada ba ko so ɗaya?
Tabba insha Allahu ba wadda son ka yada yi ma wannan aiki.
Ko guda.
Amma tabba in don bugu an buge mu.
Allah.
Farko mu nan ne ana ɗaure mu hannuwa ta baya baya, ba mu iya kwanci.
Allah.
Mu masu cikan nan. Sai sun kaga saboda wa'anda adda cikan nan suna jigata ƙwarai, an kace a bar ɗaure su ta baya.
Allah sarki.
Amma in sahiya ta waye, in ko kana jin lalura ba a barin ka ka tashi ka yi. Kana iya ka kai tun da safe, an kai yi matsuwa sai marice kana ka te ka yi ta. Ko shi sai ka faɗi kana a baka ka te ka yi.
Allah sarki.
Eh, kana a rake ka, sannan halbi ana halbin ka.
In ka yi ba daidai ba za su sa icce ne ƙolo ne wanganan wanda Hillani ka unhwani da shi suna kashe.
Tun da kuka je gurin nan, kun ga alamun jami'an tsaro sun yi niyyar zuwa ƙwatar ku ko kuma sun shigo gurin?
An tai dai karo na biyu an ka ce sun ka ce ba su iya shiga, in sun ka tafi ƙara zuwa na biyu kashe mu za su yi.
Su jami'an tsaron su ce ba su iya shiga?
Eh, sun ka ce ba su iya zuwa nan wurin. Duk an ka tafi muna kwana 3.
Idan jami'an tsaro In suka gwada shiga sai an yi sati 2 ba a
Sai mun yi kwana 3 ba a ba mu abinci ba.
ba a ba ku abinci ba.
Kuma idan za a ba mu loma guda ce ga hannu za a baka, ita ce za ka ɗaukewa ka ci da ita za ka rayuwa. Ita ce mun ka rayu da ita cikin kwana 30 ba biyu har mun ka hito nan wuri wannan.
Inna lillahi wa inna
Ita ce muka ci.
To Allah.
Ni saboda ma ban iya ci ne da waya har mun ka hito wurin nan ban ci abinci mai ƙwari ba sai da mun ka taho nan ne.
Allahu akbar. To sannu.
Eh.
Wani tun da ya tafi bai ba haya ba?
Eh.
Ko guda?
Eh.
Allahu akbar.
Ba ka ci abincin da za ka yi ba, ba a barin ka.
Allah sarki. To ba komai, yanzu wace addu'a za ku yi ma kwamitin nan?
Ubangijin rahama Allah ya saka muku da haira.
Amin.
Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji yadda kun ka taimake mu dukan mu Allah ya taimake mu aljanna firdausu gabaki ɗayan mu duka baki ɗaya. Ƴan uwan mu da accan mazajen mu da suna nan suna son su yi wayoyi da mu wa ba waya. Rashin ba caji ne. Su yi hankuri don Allah, muna cikin ƙoshin lahiya kuma sauƙin jiki, ita lahiya sannu taka shiga. Ƙwayoyi ne suna nan suna iya ba mu kulawa muna sha kuma mun haɗa musu lalurorin mu sun taho yau. Sun yi bayani.
Ok, sun taho yau sun tambaye.
Yau likita ta taho ta yi bayani ta anshi sunayenmu da na mazajen mu, ta ce za a mana sakayanin. Idan Allah ya amince, Allah ya ba su ikon yi sun yi za su yi. Suna ba mu abinci, iya sutura kuma an ba mu duk wadda mun ka zo da ita ba mu da ita ga jikinmu.
Alhamdulillah.
Iya wanka muna yi, Allah ya saka da haira.
Amin.
Mun gode, mun gode, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin. Akwai wacce za ta yi
Yadda kun kai wanga jihadi Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Duk gari.
Su sako mu ba. Sun ka aza kuɗi an haka musu miliyan 10 duk saboda ɗan sakan na musu abin ganga ba su sake mu. Yanzu nan ban ciwon gaje mukan da muka samu nan ne da a can da mutuwa. Ba mu san ta isalin mu ba.
Da yanzu ba kowa cikin.
Da yanzu mun mutu.
Allahu akbar. Ka ce kun ji daɗin taimakon nan?
Mun ji daɗi.
Wasu suna can suna zagin mu sun ce abin da muke yi yaudara ne, ba taimakon al'umma muke ba. Don Allah kun ji daɗin taimakon nan? Eh, me sunanka?
Yusufa.
Yusufa kwan Yusufa, kai dan wane gari ne?
Aw. Madara.
Eh, a Madara aka kamo ku?
Aw.
Ku nawa?
Mu yanzu muna da kingi yan Madara. Mu takwas.
Ku takwas ne gaba ɗaya su kamo? Duk ku takwas?
A'a, mu 30 yanzu mu takwas adda kingi. Amma yanzu mu takwas.
Ku 38 aka kamo. Yanzu takwas ne suka rage? Sauran fa?
Duk sun mutu.
Me ya kashe su?
Suwa da bugu. Da isa.
Da Isa shine abin da ya kashe su.
Da bugu.
To yanzu Da kuma yunwa.
Da yunwa.
Suna barin ku da yunwa sosai. To lokacin da aka karɓo ku, wannan kwamitin su karɓo ku, kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba?
Mun ji daɗi.
Kun ji daɗi sosai? Me yasa ku ji daɗi?
Saboda sun muna adalci, sun taimaka mana, sun an so mu, sun baro mu da can waccan wahala.
Alhamdulillah, kun ji daɗi sosai. To nan da aka kawo ku kuna garin Abuja, an kawo ku ne saboda kun sha wahala, kun daɗe a hannun mutanen nan, dan a zo a ba ku abinci mai kyau, a kula da ku na 'yan wasu lokuta kafin a mai da ku gida. Tsakani da Allah, ana kulawa da ku ta fuskar rayuwarku da abincinku da abin shan ku ko ba a yi?
Ga abinci ana kulawa.
To ana kawo muku abinci kamar sau nawa?
Ana kawowa so uku, so biyar.
Duka a yini?
Mm.
Har sau shida?
Mm.
Yau sau nawa aka kawo muku abinci?
Yau so biyu.
So biyu. Da yanzu da muke magana ƙarfe nawa? Muna ƙarfe 12, an kawo muku abinci har sau biyu. Kuma nan gaba za a kawo, wani lokacin har sau shida ana kawo muku abinci. To alhamdulillah, wasu daga cikin yan uwanku a gida suna ta cewa ba su gan ku ba, sun damu. Me za ku gaya musu cewa kuna cikin lafiya kuma kuna nan zuwa in Allah ya yarda? Kwantar musu da hankali.
Ta.
Eh, ku yi saƙo na gaida mutanen gida.
Ka ce ɗan wane gari ne kai?
Madara.
To, iyayenka na raye?
Eh.
To, wanne saƙo za ka tura musu, ka ce musu kana nan lafiya kuma kana nan dawowa insha Allah, su kwantar da hankalinsu?
Ina nan lafiya.
To.
Ina nan a raye.
Alhamdulillah.
Sai hankuri.
To.
Da nan dawowa.
Alhamdulillah. Ku nawa ne ka ce ku?
Mu takwas.
Ku kaɗai kuka rage a garin Madara?
Eh. Awo.
To, alhamdulillah. Tun zaman ku a gurin mutanen nan, kun taɓa ganin jami'in tsaro ya kuso kusa da inda kuke da niyyar za a cece ku?
A'a. A'a.
A wata 4n nan ba a taɓa zuwa ba?
Mm.
Ba wanda ya taɓa zuwa?
Ana sai in jami'i ya tafi yana halbi, sai a ƙara da mu can gaba.
Sai a ƙara gaba da ku.
Mm.
Kuna jiwo harbi kenan?
Mm.
Sai a ƙara gaba da ku daji.
Mm.
Gurin daji ne gaba ɗaya?
Daji ne.
Kenan inda kuke dai jami'in tsaro bai taɓa zuwa ba.
Kai, tun da safe muka kama tafiya har sai da muka gama da kuwa muna tafiya.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ba ku lafiya, kun ji?
Amin.
Wato akwai waɗanda suke waya da ku a gari? Suke mutum biyu. Da waye da waye?
Da alhazai ne.
Alhazai ne. Ka san sunayensu?
Ba a faɗa mana sunayensu ba saboda manya-manya ne kawai yaya suwa.
Yawwa, su barayin suna waya da waɗancan alhazan guda biyu a cikin garin ku na ina?
Madira.
Na Mabera.
Mm.
To, sai 'yan sa kai su suka kashe waɗancan masu yin waya da barayin?
Na Madira.
Na Madera.
Eh.
Saboda suna waya da barayi.
Eh, sai suka ce musu su ɓarayi ne.
Ka ji ko?
Saboda za su ansan mu.
Saboda za su anshe ku suka ce su barayi ne, 'yan sa kai su kashe su.
Eh.
Ka ji ko?
Eh.
Tun daga lokacin ku aka daina maganar ku.
Mm.
Tun da dama da su ne ake waya.
Mm.
Ka ji ko? To, su kuma 'yan sa kai ba su zo sun karɓe ku ba.
Mm.
Kuma sun kashe waɗanda za su zo su karɓe ku. To, Malam Yusuf, ka dai ji matsalolin nan ko? Shine fa abin da muke so a sani. 'Yan sa kan nan suna nasu barna, mutanen dajin nan suna nasu barna. To, in ba yanzu ba din ka tattauna da wanda abin ya shafe shi ba, ya za a yi ka sani?
Cikin 'yan sakan ba nasu ko guda.
Su 'yan sa kai ba mutanen su ko guda?
Awo.
Ruga sun kai sun tsere. Sun ka ban mu da su nan. Suka shiga sun ka yaye tsere. Don ka dawo sun ka dawo sun ka fito.
Ni da ni da wannan yaron kabari guda aka ba uwayenmu.
Eh. Ban ji ba, kabari guda aka yi ma iyayenku da mahaifiyarki da mahaifiyar waccan yarinyar?
Aka gina aka sa su su biyu.
Mahaifiyar gare kakata ce.
Allah sarki.
Yadda ba wani tsari na ya an kai.
To, babu komai.
Haka lafiya.
To, ba komai, Allah shi kiyaye kenan.
Da to sai can sun su ɓarayin sun yi sasanci da garinmu, sai mashin guda ta yi can shi garin ya yi sayayya. To da ya shiga sai 'yan sakan kuma ba a ajiye sasanci, 'yan sakan sai sun ka biyo shi da halbi.
Shiwa shi mutum gudan da ya shiga?
Da ya je sayayya.
Eh, ga garin 'yan sakan na koro shi, kuma ba su yi sasanci. Sun ka koro su, su kuma sun ka ƙara riƙe mu, ba su sako mu ba. Sun ka aza kuɗi an haka musu miliyan 10, duk saboda 'yan sakan na musu abin ganga ba su sake mu. Yanzu nan bancin wanga taimakon da muka samu nan ne da a can da mutuwa. Ba mu san ta isalin mu ba.
Da yanzu ba kowa cikin.
Da yanzu mun mutu.
Ko da bugu da ɗaurin ka.
Allahu akbar. Ka ce kun ji daɗin taimakon nan?
Mun ji daɗi.
Muna zaune.
Wasu suna can suna zagin mu, sun ce abin da muke yi yaudara ne, ba taimakon al'umma muke ba. Don Allah, kun ji daɗin taimakon nan ko ba ku ji ba?
Mun ji daɗi.
To, wannan addu'a za ku yi mana?
A'a, muka san iyaka.
Kun yi mana addu'a sosai?
Ranar da
Kaga ta zo mana.
Duk mun kai sallah sai mun yi roƙon Allah.
Allahu akbar. Kuma sai kun yi mana addu'a.
Alhamis ya sa abun Juma'a.
Ko da muka zo da sauƙin mace.
Allahu akbar.
In mun ka tashi mu ja abun mu.
Amma kuma sai ka ɓoye. Can in kai sallah ba arwala sai dai kai haka ne.
Inna lillahi.
Can a daji ne. Can a dajin ba ha gane gabar. Can a dajin ba ha gane gabar, ba ha gane yamma.
Inna lillahi.
Kuma in kana jin lalura ba a barin ka ka tai ka yi. Kuma in kai shi nan a ba ka kashi.
Inna lillahi.
Can in ka je can ce ma suka yi ƙaramin lafiya kake.
Lahira, ƙaramar lahira.
Kuma duk
Sai su ce mana ku yanzu wanga wurin ya ishe ku.
Eh.
Mun ka ce in sai su ce halan yawan ka bi. Haka ikon ka ce in.
Da ka ce in bugu.
Kashe.
A wata hudun nan da kuka yi, Yusufa kace sunanka ko?
Awo.
An kawo muku kuɗin an kawo kuɗin fansan ku?
Eh, an kawo miliyan 14. Ba su sake mu ba, sai yanzu sun ka ce ba su sake mu duk nan da mutuwa. Har dangin mu sai sun rasu. Sai
Da aka kawo kuɗin suka ce ba za su sake ku ba har sai dai ku yi ta mutuwa na har sai dangin ku sun rasu.
An aza can kuɗi da yawa, to an kawo cikon ne da ba a kawo ba. To sai can cikon na garin mu sa'an da aka waya su wa an kashe su.
Su waɗanda
Sa'an da aka wayar da su na can an ka kashe su, ba mai waya da mu kwata-kwata.
Su waɗanda kuke waya da su aka kashe su a can da gari ko kuwa?
Na garin su aka kashe, da sa'an da aka waya da ɓarayin an kashe su. An kashe su ba shi kenan mu ba mai waya da mu sai dai in Allah ya muna maida.
Ok, su waɗanda suke waya da gari su ne suka mutu a hannun ɓarayin?
Da gari da
A'a.
Su waye?
A can dai Garin suka mutu.
Garin. Su waye suka kashe su?
'Yan sa kai.
To ka dai ji hatsarin nan ko? Ka ji abin da muke faɗa ko? Me yasa suka kashe su?
Dan suna waya da ɓarayi da su an so mu. Da su an so mu sai sun kace musu su ɓarayi ne.
Malam.
Sun.